Sashi na biyar, za mu ga yadda ake amfani da bullet da kuma numbered list. A wannan sashe za mu yi bayani akan su multi-level numbering da kuma bulletin, ƙirƙirar list da kuma ƙayatar da list, sai kuma sanya border da kuma background a page. A yanzu za ku ga yadda ake sanya multi-level numbering da kuma bullet. Yanzu za a sanya multi-level numbering da kuma bulletin a cikin document. Za a zo bacin nan highlighting gurin da ake so a sa, za a zo a yi clicking nan sai a zaɓa, ko kuma a yi clicking nan sai a zaɓa wane irin number ko bullet ake so. A yanzu za ku ga yadda ake creating list da kuma gyara shi. Sai kuma za a yi creating list a cikin document, sannan a sa mai bullet ko numbering. Bacin an rubuta list ɗin, bacin an rubuta list ɗin, sai a highlighting ɗin rubutun, sai a je a zaɓi wanne irin bullet ake so a sa mai. Sai kuma ana so a yi numbering ɗinsa. Sai a highlighting ɗinsa, sai a zaɓa wani irin number ake so a mai, ko 1 2 3 ko ABC ko kuma Roman figures, sai a zaɓa wanda ake so a yi amfani da shi a cikin document. A yanzu za ku ga yadda ake sanya border da kuma background a page. Za a yi clicking a kan design. Sai a clicking akan page border, sai a zaɓo wacce irin border ake so amfani da ita. Akwai box, akwai shadow, akwai 3D, akwai custom. A nan za mu yi amfani da box, sai clicking a kanta, sai a yi clicking a nan domin a ƙara mata girma, sai a yi clicking OK. Kuma in za a sa background color, za a yi clicking design, za a yi clicking page color, sai a zaɓi wani irin color ake so a amfani da shi. In an zaɓa, sai a yi clicking